To ya maganar wanka, kana wanka kullum?
Wani bi nika wanka.
To wanki fa?
Ko shi wani in wani bi na in na wani bi na yi wani bi wani.
Ya magana abin da ya shahi zuwa makaranta, kullum kana zuwa makaranta?
Mm.
Ina haka zuwa?
Can dai hayan ƙarza, can dai nika zuwa.
Hayin ƙarza? Daga nan tankin ruwa ka tashi hayin ƙarza? Eh? To ina haka kwana?
Wani wuri in ka adda shago sai a ko bagala nan wurin in ako ɗan wani maci nan sai in kwanta nan.
Sai sahiya ta waye sai ka tashi.
Mm.
A wurin ruhe yake koko dai?
A'a, ba rufe yake ba.
Ga hili haka kwana.
Sai dai ka ce katako katako ne an kasa, sai an ka so a rufe shi sai an ka bar shi haka nan.
Sai ka bashi haka sai ka kwancin ka, in sahiya ta waye sai ka tafi ka. In sahiya ta waye me ka zuwa yi?
Akwai mai kunu nan wurin.
Akwai mai mi?
Kunu.
Mai kunu? Me ka kawo mai kunun?
In na mata aiki ta zuba min kunu in sha in yi zai in ta yi wurin bara in na samu shi kenan.
Ka je wurin bara. To da daddare fa?
Da daddare in na zo ban samu ba in dawo in kwanta.
Ka kwanta. To malamin ka ya san inda kake yanzu? Shi babanka yana zuwa Gusau?
Mm.
Tun da yanzu ya taɓa zuwa wurinka? Bai taɓa zuwa ba? An taɓa saka makarantar boko? Can garinku an taɓa saka ta Arabiya?
Mm.
An taɓa saka.
Can wurin Shinkafi. To ƙauyukan ne gabaki ɗaya, kusan ƙauyukan ma duka sun tashi. Duk dukiyarsu gabaki ɗaya, abinda ake ce ma shanuwa ko tunkiya ko wallahi ba su da komi a garin. Abinda ma za su ci ba su da shi garin. Sannan kullum cikin kawo farmaki ake, ana kore su cikin garin nan, suna barin garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haƙiƙa abin da za mu fara wannan labari da shi shine a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin irin waɗannan yara halin da suke ciki a daidai wannan lokaci to masiha ce a cikin al'ummarmu. A wannan yaro wasu mutane sun tsince shi ne a cikin wani kango wanda kwana da kwanaki yakan kwana nan ya tashi nan, ba su san kowa nashi ba. Sun ka ɗauko shi sun ka kawo shi a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin ana iya yin wani abun da bai dace ba da wannan yaro. Wanda bayan tambaya ta ya labarta mana cewa shi bai ma san ko shekara ta nawa ba, kuma bai san sunan garinsu ba. Asali wani ƙauye ne yake, baba ne ya kawo shi, kuma tun da ya kawo shi bai taɓa zuwa ya gan shi ba a har izuwa nan. Yakan kwana a cikin kangon wani gida, in safiya ta waye ya je wurin mai kunu ya mata aiki ta bashi kunu ya sha ya rayu. Wanka bai yi haka baya wanki sai can ba a rasa ba kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo. Haƙiƙa wannan babban masiha ce. A bayan jin haka ne an ka je an ka nemi malamin su ba a same shi ba, wanda sai a yau Juma'a an ka sami a wannan malami nasu. Labarin malamin ya hita da hankali bisa ga na yaron. Domin na farko dai ana zargin cewa shin shi wannan yaro ma dai bai isa a kawo shi neman ilimi ba, domin bai ma san ko wane ne a shi ba. Asali ma ko suna ne bai sani ba da yadda ce. Abin da malamin ya buɗe ke faɗi mana kuma tabbas gaskiya ne, abin da ke faruwa kenan musamman a arewa da kuma a arewa musamman jihar Zamfara. Domin wannan yaro da kuke gani kusan babban abin da ya kawo shi wannan makaranta shine tashin hankali da al'ummar garinsu suke ciki. Wanda kamar da malami ya faɗa cewa a ƙa'idar su ba su an san ɗalibi mai irin shekarun wannan yaro. Amma saboda bala'i kuma ganin cewa ɗan uwa ne sun ka ɗauke shi a matsayin a makarantarsu a matsayin almajiranci, wanda yanzu haka mahaifa ne ma ba a san inda suke ba saboda masiha ta sa sun bar garin, an rasa inda suke yanzu, ba a ma san inda suke ba. Wanda wannan babban masiha ce a cikin al'umma, kuma mafi yawa ko in ce akwai almajirai da dama da aka gani cikin gari. Wannan abu shine sanadiyyar ma da ke sa malamai na ansa su. Kada dai in cika ku da surutu, Ga cikakkiyar tattaunawa da mun kai da wannan yaro da malamin su, duk da cewa shi shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam mun yi hira da shi ne tun jiya kafin a ga malamin ya yi sharhi a kai. Ga cikakkiyar tattaunawa ku ji.
Kabiru.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 2.
Shekarunka nawa?
2.
Shekarar ka 2 duniya? A kai dan me ya sunan garinku?
Ƙaura.
Cikin garin Ƙaura ko ƙauyen Ƙaura?
Ƙauyen.
Me ya sunan nan garin da hake?
Gusau.
Wa ya kawo ka Gusau?
Babana.
Me aka kawo ka yi?
Karatu.
Karatu na addini ko kuma na boko?
Na addini.
To a wacce makaranta aka kai ka?
Makaranta.
Baka san sunan malamin ba ko?
Na san shi.
Kamanci. To me a sunan unguwar da kaka an haka ka almajirancin?
Zawaya.
Zawaya? Cikin Zawaya?
Eh, wajen abu tankin ruwa.
A tankin ruwa. To ai tankin ruwa ba Zawaya ba ce. Zawaya daban, tankin ruwa daban. Tankin ruwa ne aka kai hako? To yanzu shekarar Kano ko kuma watan Kano da kawo kanan garin Gusau ko kwana nawa?
Ko ba a yi wata ba.
Ba a yi wata da kawo ka cikin garin Gusau ba? To ga kayan kanan ne, kala nawa aka kawo ka da isuwa na kaya?
Biyu ne kuma an ba wasu ciwa.
Kayan na jikinka an ɗauka an ba wani? Yanzu an kayan ɗaya gare ka? To ya magana wanka, kana wanka kullum?
Wani ne nika wanka.
To wanki fa?
Ko shi wani in wani bi na in na wani bi na yi wani bi wani.
Ya magana abin da ya shahi zuwa makaranta, kullum kana zuwa makaranta? Ina haka zuwa?
Can dai hayan ƙarza, can dai nika zuwa.
Hayan ƙarza? Daga nan tankin ruwa ka tashi hayan ƙarza? Eh? To ina haka kwana?
Wani wuri in ka adda shago sai a ko bagala nan wuri in ako ɗan wani maci nan sai in kwanta nan.
Sai safiya ta waye sai ka tashi. A wurin ruhe yake koko dai?
A'a, ba ruhe yake ba.
Ga hili haka kwana.
Sai dai ka ce katako katako ne an kasa sai an kaso a ruhe shi sai an ka bashi haka nan.
Sai ka bashi haka sai ka kwancin ka, in safiya ta waye sai ka tafi ka. In safiya ta waye me ka zuwa yi?
Akwai mai kunu nan wurin.
Akwai mai mi?
Kunu.
Mai kunu? Me ka kawo mai kunun?
In na mata aiki ta zuba min kunu in sha in zai in ta yi wurin bara in na samu shi ke.
Ka je wurin bara. To da daddare fa?
Da daddare in na zo ban samu ba in dawo in kwanta.
Ka kwanta. To malamin ka ya san inda kake yanzu? Shi baban ka yana zuwa Gusau? Tun da yanzu ya taɓa zuwa wurinka? Bai taɓa zuwa ba? An taɓa saka makarantar boko? Can garinku an taɓa saka ta arabiya? An taɓa saka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq bil qadar al azim. Kamar yadda aka tambaya, sunana Muhammadu Bello Muhammad, an fi sani na da Bello Wazifa.
Ga wannan yaro ƙarami wanda wasu sun ka kawo a wannan hukuma cewa kwana da kwanaki ana ganin cikin kangon gida yana kwana. Wannan mun tambaye shi ce shi almajiri ne, kai ne malami ne.
Na'am.
A mutane da dama na koke akan cewa ɗalibai irin waɗannan bai kamata ana ansa su ba, ganin cewa shi ko shekara ta yi nawa ma bai sani ba. Kuma ga yanzu an yi da shi ya yanzu ga ka zo ga hukuma.
Na'am.
A me ya faru?
Na'am. Kamar yadda aka tambaya cewa wannan yaro Badaru wanda yake da aka kamo shi ko aka samo shi a wannan gida ko kuma inda yake kwana, aka kawo shi wannan hukuma, alhamdulillahi An tafi da shi jiya. Ita wannan hukuma duk abin da ya kamata ta yi ta yi, Allah saka mata da alkhairi. Ta tafi wurin makaranta da yake jiya Alhamis ba ma karatu ranar Alhamis. To an tafi ba isko mu ba, amma an samu lambar wayan mu, aka kira mu, aka gaya mana cewa ga yaron mu Badaru wanda yake an kama shi wani wuri yana kwana cikin wani kango. To shi wannan yaron da mu da iyayensa sun zo nan ne, mun neme shi sama da sati 2, iyayen har mun yi mun gaji, ba inda ba mu je ba, tare da ɗalibanmu da ko ina, babu inda ba mu je muka nema ba. Sannan hakika yaro, wannan yaro ƙarami ne, bai kamata a ce din mun karɓe shi ya zauna a makaranta ba a yanzu, don gaskiya yana da ƙarancin shekaru. Amma dalilin da ya samu ga karɓe shi shine saboda can garuruwan da suke abin nan
ƙauyukan su.
Ƙauyukan da suke can wurin Shinkafi, to ƙauyukan ne gabaki ɗaya, kusan ƙauyukan ma duka sun tashi. Duk dukiyarsu gabaki ɗaya, abinda ake ce ma shanuwa ko tunkiya ko, wallahi ba su da komi a garin. Abinda ma za su ci ba su da shi garin. Sannan kullum cikin kawo farmaki ake, ana kore su cikin garin nan, suna barin garin. To shine muka ce idza ja'a ma la budda fa marhaban bihi. In abin da babu makawa ya zo, maraba da shi. Shi yanzu wannan yaron da muka ɗauko muka zo nan da shi na ya tsaya ya karatu na Ƙur'ani, mun kawo shi ne dan nan wurin ya zama mafaka gare shi. Mu mun kawo shi ne wallahi a matsayin mu ba shi mafaka, mu dan aje shi nan wurin kafin abubuwa su kwanta, shi kenan mu mai da shi wurin iyayensu. Kila kafin wannan lokacin ya dan samu wani abu na addini. Sannan mu duk wanda ya san mu Zawiya Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya san malamin mu Sheikh Abdullahi Tafki Tara, kuma ya san irin ayyukan da muke yi, to ya san cewa mu in ma akwai wata hukuma wadda ka yaƙi da a kawo ƙananan yara makaranta, to mu ne, babu wanda ya kai mu. Domin Malam Abdullahi Tafki Tara babu wani gari wanda za su zo su haɗa kai su gina makaranta, su roƙai su ce ba su malami, sai ya ba su. Mun buɗe makaranta sama da makaranta 6,000 ta Alƙur'ani.
A Zamfara ko?
A Zamfara da wajen Zamfara, irin garuruwan da ke kewaye da mu, irin su Kaduna, Katsina da jihohin Najeriya, da wajen Najeriya irin su Benin, irin su Niger, irin su abin nan waɗannan dai makwabtanmu duka, mun buɗe sama da makaranta 6,000 a waɗannan garuruwa. To duk garin da aka ɗauki malami daga nan zawiya aka ce aka kai shi aka aji, to wannan garin kaga an hana wani yaro a turo shi, ƙananan yara an hana su gararan ba cikin gari. Sannan kuma an hana ɗauko su a ce sai an kawo su birane ko sai an kawo su wani wuri su yi karatu. To wannan aikin shine muke, wanda nan gaba da ikon Allah ba za a ƙara ganin irin wannan yaron an turo shi ɗan ƙarami a ce ya zo ya nemi karatu ba. Sai dai can in yayi karatu, kila an kai wani wurin da yana so ya faɗaɗa ya zan babban malami, to a turo mana shi nan, lokacin ya zan da hankali ne, zai iya ɗaukar nauyin shi, zai iya komai, sai ya zo nan shi kuma a ci gaba da bashi abu. Misalai ga sunan da yawa, ba su da
Kenan in na fahimce ka dai a taƙaice, babban dalilin da yasa kun ka anshi wannan yaro domin ceton rayuwa ta
Domin mu cece shi, domin kariya, a bashi kariya, maimakon mu bar shi can gaban iyayen shi a farmake su, a ruga da gudu har da shi, dan kullun cikin gudun ake kullun. Yanzu haka uba ne, yanzu nan in mun kaban nan, wallahi neman ina uban shi yake, dan uban bai ganin su. Shi garin da yake ba wai za mu kira uban ba ne ko mu ɗauke shi mu je mu, yanzu neman ina uban shi yake dan mu hannun tashi da shi. Sannan mu ka'idar mu ta zawiya, babu yadda za a yi mu riƙe yaron da bai zama makaranta. Dama mu abin da aka ce mana, abin da shugaban mu tsanan mu Malam Abdullahi Tafke Tara yake ce mana, idan yaro bai zama makaranta, da kun kamo shi a hannun ta ma iyaye ne shi, da kun kamo shi. Yanzu kaga shi kusan sama da yaro 30 ɗan garin yana nan ne hannuna, amma duk suna nan suna karatun su, duka suna nan ana ta karatu a Ghana. To kuma shi na ma muna nema, muna kama, muna samun shiga hannu, wallahi uwaye ne za mu hannunta mu yanzu nan abin da aka gaban mu.
Ya za ka ce ga wannan hukuma da aka kawo mu wannan?
Alhamdulillah, ita wannan hukuma wallahi Allah ya saka musu da alkhairi, domin ni zuwa na wannan hukuma na karu ƙwarai da gaske. Akwai karatun da na yi sosai ƙwarai ƙwarai da gaske a cikin wannan hukuma. Ko babu komai, mu lokacin da suka bata, mu mun tafi da kanmu ba mu lalan, dan akwai lokacin da ga Aliyu nan shine ka kula da yaran, hannun shi suke. To akwai lokacin da an ce as-salatu khairun minan nawmi, za an ce a fita a je lalan, duk inda dai yara mafaka take sai a je, in ce kuma a lallaɓe Don kada ya ga wani ya tsere. To an sha wannan, mun sha zuwa nan wurin 'yan lemu bakin kasuwa, mun shiga sabuwar kasuwa, tasha, ina ba inda ba mu tafi ba. To sannan mun je gidajen rediyo duka mun ba da sanarwa, duk aka ce za a ga rubutun mu duka mun bayar. To sai aka ce mana ai mun yi wani kuskure. Cikin kuskuren da muka yi, shin wai me yasa ba mu kai wannan report ga hukumar 'yan sanda ba ko wata hukuma ba mu kai ba? To kaga wannan na karo yanzu cewa da zarar muka rasa wani yaro, mai maza maza mu kai report, domin shi ma abu ne wanda yake zai taimaka cikin neman abun ga. To.
To malam, tun da malamai kuke, wacce addu'a za ka mana na Allah kawo zaman lahiya a jihar Zamfara da kuma kira ga wanda abin ya shafa na a tashi a sauke nauyin da ya rata a wayansu?
Lallai insha Allah ita wannan addu'a bisa gare ta muke. Kamar yadda na gaya maka cewa muna da makarantun ne cikin ƙauyukan nan gabaki ɗaya. Shi yasa duk inda ba a zaune lafiya, to wallahi mun fi kowa sani, saboda babu wani gari da za a shiga sai an kira malamin mu, Malam Abdullahi, akramakallahu muna roƙon addu'a, akramakallahu muna roƙon addu'a. Shi yasa Malam Abdullahi Tabki Tara ya tashi ba dare ba rana. Ko yanzu ka tafi bayan sallar isha'i, zaka ga ya tara malamai na cikin garin Gusau, sun zo sun zauna bakin ƙofar ɗakin shi sun sauke Alkur'ani mai girma. Sannan ƙarfe 2 na dare akwai waɗanda yake ya shirya su cikin dare waɗanda za su yi addu'a. Ba abun da suke roƙon mu wannan jiha illa Allah ya kawo zama lafiya, ɗauke wanga tashi tashi hankali.
Muna godiya, malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ka fara gabatar mai cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa a nan reshen jihar Zamfara.
Ga wannan yaro, me ya kawo shi, ya an kai muka gan shi a wannan ofis taku?
To, wannan yaro dai yau muka samu report ta hannun wani ma'aikacinmu, ana kiran shi Janaidu Umar. Shi kuma yana gida, wasu makwabtan sun ka same shi a Tudun Faila ne, cewa ga wani yaro an samu cikin wani kangon gida kusan sati guda yana kwana wurin, amma da safe zai je ya bara sai ya dawo. To don Allah ya ɗauko shi ya zo da shi ofis ɗinmu, gudun kada rayuwar shi ta salwanta, ko wani ya zo ya ɗauke shi ko ya kashe shi ko kuma a yi mummunan aika-aika da shi a wurin. So ya ɗauko shi ya zo mana da shi ofis, ya gabatar mana da shi, muka tambaye shi, ya faɗa mana cewa makarantar su nan tankin ruwa ne. Na ce to ya ci abinci? Ya ce bai ci ba. Na ce a kawo mashi abinci, duk da ganin shi yana cikin dotti da kuma damuwa da kuma irin kamar maraici haka. Sai na ce a je makarantar da shi a samu malamin su, a taho mana da malamin don mu haɗa malamin da mahaifansa don ɗaukar matakin da ya dace. To an je makarantar, malamin shi bai nan, an so mana namban malamin, amma dai mun kira wayar kashe. Za mu sake zuwa mu nemo shi, mu ji mu shiga cikin matsalar don a kai ƙarshen ta. Sai dai kiran zan masu al'umma, yana da kyau mu sa jin tsoron Allah ga al'amuranmu. Dukkan magidanci makiyayi ne, sai Allah ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo, tun daga mata, ɗiya, dukiya, dabbobi. Wannan yaro kusan kamar yana rayuwa ta irin rayuwar dabba. Yau abin da majority mutanen ƙauye, za a ga mutum ya kwashi mata huɗu kuma bai da abinci da ita. So shi ka sa ita kwasar ɗiya ana kaiwa rayuwar bara irin haka babu kulawa. Bara abu ne mai kyau, kuma almajiranci abu ne mai kyau, neman ilimi abu ne mai kyau, amma in an shi ta hanyar da ya dace. Sai ga yara na shiga cikin wani hali na rasa rayukansu, na batar da su ko na yin wasu abubuwa da su marasa kyau. To muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara da su ji tsoron Allah, su kiyaye al'amuransu, su san cewa akwai ranar tambaya, akwai lokacin da Allah zai tambaye mu kan dukkan abubuwan da mun ka aikata zaman mu na duniya.
A mutane na buƙatar sanin mazauninku da kuma nan wayar samun ku domin kawo koke-kokensu waɗanda na cin zarafi ne ko kuma take haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan adam. Ina za su same ku?
Mazauninmu na nan cikin jihar Zamfara, a cikin garin Gusau, kusa da Government House, gaban jari, gaban yar dole inda ake sai da babura, gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, a nan cikin garin Gusau. Ko muna budewa da karhe 10 na safe zuwa karhe 8 a kowace rana, babu Asabar, babu Lahadi, muna ofis muna aiki. Kuma number mu ita ce 081 3249 4755, 081 3249 4755. Assalamu alaikum.
Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.